Shi da yana da kaso 60, mu muna da kaso 40. To sai ɗauko matsayi na mataimakin shugaban jam'iyya da kuma wato adalin jam'iyya, ex officio kenan, guda ɗaya, sai ya ƙara mana. Maimakon mu tashi muna da abubuwa guda goma sha, misali 11, sai ya zama mun koma muna da guda 13, shi kuma yana da guda 14.
Honorable Ahmed S. Aruwa, kai ne kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano. Yaya gaskiyar batun da muke ganin yana yawo cewa wato rabon shugabannin jam'iyya na jihar Kano ya tashi daga 60-40 ya koma 50-50? Me gaskiyar wannan lamari?
To gaskiya babu wata rubutacciyar takarda da ta nuna wannan, kuma shi gwamna ne bisa adalci irin nasa, a matsayin sana wanda yake ganin cewa ya haɗu da abokan siyasa, abokan tafiya, a daga cikin kasan da aka bashi na 60% shine ya ɗauki matsayi ko in ce position guda biyu ya ƙara mana a matsayin da muke da shi, wadda shi da yana da kaso 60, mu muna da kaso 40. To sai ɗauko matsayi na mataimakin shugaban jam'iyya da kuma wato adalin jam'iyya, ex officio kenan, guda ɗaya, sai ya ƙara mana. Maimakon mu tashi muna da abubuwa guda goma sha, misali 11, sai ya zama mun koma muna da guda 13, shi kuma yana da guda 14. Don ka yadda ma za ka iya ɗaukan wannan kamar kila ya ɗauki kashi 52 ne daga cikin 100, ko kuma ya ba mu kashi 48 kenan kaga daga cikin 100. Saboda wancan 13 ne, mu ɓangaren mu muna da position 13, shi kuma yana da guda 14. Tun da dama matsayin position ɗin shugabanni na mazaɓu da local government mutum 27 bakwai ne. Matsayi na ita kuma jam'iyya a can kokoluwa, wato a sama kenan, kamar state exco, to kaga su matsayin mutum 53 ne. Amma tun da ba a zo kan wannan ba yanzu, ba za ka iya yanke hukuncin me aka yi ba akan maganar jiha, amma dai a matsayin mazaɓu da local government wannan shine abin da aka yi.
Wasu na cewa wai bayan taron karɓar shi ne gangamin da aka yi, yanayin fitar da ba a samu ba daga ɓangaren jami'an gwamnati shi ne dalilin wato wannan ƙari da aka samu, wanda har rahotanni ke cewa wai shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ya buƙaci a
Wannan wata gidan jarida ce kawai da take kin gwamna Abba ko take kin mu suke buga irin wannan al'amura. Taro kowa ya gani, duk duniya an yi taro, mutane sun fito, al'umma sun fito, kuma duk lokacin da kake da tsari na taro irin wannan, dama akwai abin da zaka samu nasara, akwai kuma wanda zaka dan samu akasin haka. Amma dai mai girma gwamna ya yi iya ƙoƙari, mutanen gwamnati sun yi iya ƙoƙarin su, a al'umma sun fito, mutanen mu sun fito. So maganar wai a ce ko an je an sake zama bayan taro an yi wata magana, mu ba mu da wata rubutacciyar takarda da ta nuna wannan, wadda da ita kuma da yanzu uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano ta fitar. Amma dai shi an sami kyakkyawan fahimta tsakaninsa da shugabanninmu baki ɗaya, kuma yana ganin kamar magana ce ta jiha ɗaya ce, abu ne iri ɗaya.
Wasu ƙananan hukumomin an gudanar da mabambantan zaɓukan shugabannin, za a iya ɗinke wannan ɓarakar kuwa?
Dama Mubarak, ai duk lokacin da aka samu magana ta zaɓe, abin da aka ce a je a yi zaɓe, idan zaɓe a yi maslaha, idan zaɓe su ba a je a yi zaɓe. To inda aka samu irin waɗannan abubuwa, ya karkamanta dama jam'iyya tana da abin da ake cewa appeal committee. Tana da kwamiti da ake yi na wanda zai kalli dukkanin matsaloli domin a zauna a daidaita. A daga cikin abin da yake kashi 100, an ka zo ka samu wani abu kashi uku ko huɗu ko biyar cewa ba a samu daidaito ba, wannan ai ka ga ba matsala ba. Za a zauna, jam'iyya tana da kwamitoci dama da ta yi, akwai kuma appeal committee da aka turo daga uwar jam'iyya ta ƙasa. Duk waɗannan abubuwa inda aka samu a bambance-bambance, za a zauna a daidaita wannan domin a kawo matsala a tsakanin su.
Yaushe ake sa ran za a gama tabbatar da shugabannin nan a matakin jiha?
Wato ka san dama kamar yadda aka yi, an yi wancan na mazaɓu a sati ɗaya da ya wuce, kuma yanzu ya kamata a ce Asabar ɗin da ta wuce ɗin nan, ba dan mun shiga zaɓen cike gurbi na 'yan majalisu ba, a ranar Asabar dama aka sare a na local government, amma an ɗan matsa da shi zuwa Litinin ne. Akwai wancan da muka yi an yi ranar Litinin, shine na ƙananan hukumomi. Dama ya kamata a ce an yi shi ranar Asabar ne, amma saboda zaɓen cike gurbi a ya sa muka aiwatar da shi, muka nemi izini aka bayar, aka yi shi ranar Litinin. To wanda yake gaban yanzu shine na jiha. A suka ce tun da dama kamar sati ɗaya ne kowane sati, a ba zan iya cewa ga lokaci ba sai har mun ji kuma abin da kwamiti da abubuwan da ita uwar jam'iyya ta sanar.
To shi ne kuma za mu sanar da nan gaba din. Ko za a iya samun wani gyara ko ba za a samu ba, ban sani ba, amma dai cikin ikon Allah kaman na ganin a cikin sati mai kamawa na nan gaba a cikin sa za a yi na jiha in Allah kai mu.